Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, wato ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa ba su san abubuwan suna faruwa ba. Hakan ne ya sa a halin yanzu, mai sauraro, waɗannan al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar masu gagarumin muhimmanci, shi ya sa aka ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka a mulkin soja na shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura masu muhimmanci da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana samun ci gaban da wasu ƙasashe a yanzu haka ba sa samu. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, yana kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar matuƙa. Haka zalika duk wasu abubuwa da zai yi yana yi ne domin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna ganin cewa hakan shi ne mafi daidai, domin kuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wacce ya kamata a ce a koda yaushe ana ba ta tsaro kuma ana ba ta kulawa. A yanzu haka mutane da yawa suna farin ciki dangane da wannan mulki na shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, bisa irin al'amuran da suke faruwa na ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken labaran, ka saurara.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Shi a kiran da muka yi ma 'yan ƙasa, su ci gaba da roƙon Allah. 'Yan ƙasa su tsaya tsayin daka bisa kai ga ƙasarsu. In ƙasarsu ta kubce musu, su ba komi ba ne. Kar su raida da abin da duk zai raba kanun 'yan ƙasa, zai kawo bambancin ƙabila da wani minakisa, kar su yarda. Mu tsakankaninmu da su alkawali ne da mun yi gaban Allah, mun ce Allah duk yadda za mu cin amanar su, Allah ya yi musu sakamako. Bayan wannan, ban san ba in akwai wani abu da za mu yi ba da za mu gwada mu ɗan ƙasa mai hankali mu niyyar mu ba ta cuta ba ce. Wanda ya raida, Allah ya karɓa, wanda bai raida ba kuma, da shi da hankalin shi, Allah ya shirya da shi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Alhamdulillah, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul ithnaini, yau landi ce, Litinin, 6 ga wata na Zulhajji, wata na 12 na Musulunci a hijira 1446. Ya kuma yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 2 ga wata na 6, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji saƙon mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani, zuwa ga talakawansa. Kun ji abin da ya ce. Matsayina musulmi mai hankali wanda ya yi imani da Allah, ya yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, ban san irin maganar da za a gaya maka matsayinka musulmi mai hankali ka yarda sama da wannan magana. Ban san maganar da za a iya faɗa maka matsayinka musulmi, matsayinki musulma mai hankali sama da wannan magana da za a faɗa maka ka yarda. Domin da an kawo Allah cikin al'amari, to magana ta rige ta ƙare. Kuma Allah baya zalunci, kuma Allah baya bacci, la ta'khuzuhu sinatu wala nawm. Allah kuma baya goyon bayan zalunci har abada. To kun ji abin da ya ce, akwai Allah, alƙawali na amana ta tsakanin su da mu da Ubangiji. Duk lokacin da za su ci amanar mu, Allah shi isan muna a kansu. To saboda girman Allah, wace magana ce za a gaya maka dai matsayinka musulmi mai hankali sama ga wannan? Yau in na ce maka ka kawo shugaba ƙwaya ɗaya wanda ya taɓa zamna bisa ga kujerar mulki ya faɗi irin wannan magana, ba na ce babu ba duniya, amma yana da wahala ka kawo ɗaya daga cikin shugabanni wanda ke zamna akan karagar mulki ya faɗi wannan kalma. Matsayi ne musulmi kuma ya san kowaye Allah. Wannan shi ke nuna muku wa'annan bayan Allah da gaskiya ne suke jagoranta. Kamar yadda kuka ji ya ce, shi na mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba da yi ma ƙasarmu addu'a. Ko da mun ga kuskure, to dama wasu mutane na, ba ho ma'asumai na ba, kuma ba mala'iku na ba, mutane na, ya yi su yi kuskure, kuma ya yi mu samu rashin fahimta tsakaninmu da su. Abinda mu muke gani daidai ne, su gare su ba daidai ne ba. Musamman ma akan abin da shahi harakar tsaro. Mu bar shiga cikin harakar tsaro, tunda ba aikin mu na ba. Ba police nike ba, ba gendarme nike ba, ba ɗan sanda nike ba, ba garde nike ba, kuma ba soja nike ba. Ya zan ba da labari akan harakar tsaro? Yaya zan tsara harakar tsaro in ce inda an yi kaza, an kai kaza, kaza na? Saboda Allah jama'a musulmi, wala yunabbi'uka mislu khabir. Babu wanda ke iya baka labari kawo wanda adda labari. Da haka kai da baka zo soja ba, kai da baka zo gendarme ba, kai da baka zo police ba, kai da baka zo garde ba, ya za ka ba da labarin aikin da ake yi a cikin wannan? Wannan washi shigi ne. Saboda haka da wannan muke kira da babban murya zuwa ga al'umma musulmi 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke son Nijar ta zamna lafiya. Kamar yadda kuka ji mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi bayani, shine mu kauda ƙabilanci a cikin al'amuranmu, kan mu yarda wannan cece kuce da ake ƙoƙarin a kawo mana na ƙabilanci, ƙabila kaza, ƙabila kaza, wallahi ba komi na ba, so na aka yi a raba kanun al'umman musulmin Nijar. Lokacin da duk kanunku suka rarrabu, wa tafshalu, shikenan sai ku yi rauni, ƙarhin ku sai ya rage. Haka musulunci ya ce. Da haka kar ku yarda da duk wanda kun ga ya zaburo da kalmar ƙabilanci, ku taka mashi burki, ko wane ne, ko a cikin wace ƙabila yake, domin ba mai son a zamna lahiya na ba a Nijar, kuma ba mai son wannan tahiya ta ɗaure na ba. Saboda haka ku so ƙasarku, ku yi kishin ƙasarku, ku kau da ƙabilanci. Nijar uwa muke uba ɗaya, babu bambanci a ƙasarmu ta Nijar. Mun yi auratayya a tsakaninmu, mun yi aihe-aihe, mun game. Da haka wace an magana da zaka zakkuwa ka faɗi? A gidanku akwai ƙabila kaza, a gidanmu akwai ƙabila kaza, a gidansu akwai ƙabila kaza. Da haka wannan duka ba abu ne wanda ya kamata mu kawo shi a cikin wannan tahiya ba. Maƙiya suna amfani da wannan dama ne da wannan salo saboda su raba kanun al'umman musulmin Nijar. Da haka kar ku yarda. Da haka.
Da wannan nukta muke kira ga al'umman musulmi 'yan Nijar, musamman ma a cikin waɗannan kwanuka guda 10 masu alfarma waɗanda ake roƙon Allah, Allah yana karɓawa, mafifitan kwanuka, da waɗanda ke nan Makka wurin aikin hajji, maza da mata, da waɗanda ke gida ba su zo ba, duka kada a yi ƙasa a gwiwa, a dage a ci gaba da yin addu'a, Allah yana karɓawa. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan mulkin da yake faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda mutane da yawa suna farin ciki da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da wasu al'amura masu muhimmanci kuma yake son ci gaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa a yanzu haka talakawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suke yaba wa shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika sun bayyana cewa a kodayaushe shi ne zaɓinsu, kuma ba su da burin da ya wuce a kan cewa shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗora a kan kujerarsa ba tare da an dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ba, wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da ka yi.